Ƙura ƙara turnuƙewa take game da zargin gwamnatin shugaba Tinubu da ɗabbaka tsarin kama karya ta fuskar hukunta 'ya'yan bura a ƙyale 'ya'yan mowa don rufe bakin 'yan hamayya, tun bayan da kotu ta yi ƙememe wajen ƙin bayar da belin Farfesa Usman Yusuf.
Kuma barayi waɗanda suke a cikin gwamnati wanda nasu ya fita a fili kuma an bar suna zaune, me ake jira da su?
Wallahi tallahi, wannan abun kunya ne ga shugabanninmu na arewa, abun kunya ne ga matasanmu na arewa, abun kunya ne ga 'yan social media ɗinmu na arewa.
Ko soja ko farar hula, ba wanda ya ci ribar adawa a duniya irin wannan gwamnatin ta mai girma shugaban kasa kafin ta hau. Saboda haka ba wani mahaluki da ya isa hana mu faɗa albarkacin bakinmu.
Mashawarcin Najeriya ta fuskar tsaro Malam Nuhu Ribadu ya ce akwai rashin ta ido da rashin mutunci tsagwaransa a ce ofishin jakadancin ƙasar Kanada da ke Najeriya ya ƙi bayar da biza ga babban hafsan tsaron Najeriya Christopher Musa.
Ohun tẹ́ ẹ sọnù lárí he o, ẹ ti àyà wa ò já òye, àyà wa ò já láti rí ìbejì o.
Najeriya ta Arewa ta yi babban rashi a da'irar mulki da siyasa sakamakon rasuwar Alhaji Ahmadu Haruna Zago.
Bayan da za ka ci mutum da yaƙi kuma a ce ka zo darajar kuɗi da kai da shi, muna fushi da ƙyashi da baƙin ciki da haɗa faɗa shi ka wannan.
Siyasa an samu rauni, musamman ta arewa. Mutum mai aƙida, mai ra'ayi, Alhaji Ahmadu Danzago, duk wanda ya san shi bai iya munafurcin siyasa ba. Babban jigo, babban bango ya faɗi. Allah ka ji Alhaji Ahmadu Danzago.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Ga dukkanin masu biye da kafafen yada labarai sun kwana da sanin cewa kotu ta ƙi bayar da belin Farfesa Usman Yusuf tun a jiya Laraba, wanda ta sake aikewa da shi zuwa gidan ajiya da gyaran hali tare da ɗage shari'ar zuwa 27 ga watan da muke ciki. Wannan lamari, kamar yadda aka sani, ya janyo tunziri da ɗumamar yanayin siyasar, musamman a shafukan sada zumunta. Ana ta cece kuce tare da ƙarfafa zargin gwamnatin Tinubu kan cewa da gangan ta shirya ƙullalliyar da aka yi wa Farfesa Usmanu Yusuf ɗin haka domin tsoratar da sauran masu hamayya da ke sukar manufofin gwamnatin tasa. Da yawa daga cikin 'yan Najeriya sun ba wa hakan fassara da cewa gwamnatin Tinubun ta zo a yanayi na fayyacewa ƙarara cewa ba za ta jure hamayya ba, wanda kuma da alama ta buɗe wa kanta sabon babi na babban ƙalubale a fagen siyasa, domin da yawa daga cikin 'yan gwagwarmayar sun fara barazanar cewa abin da aka yi wa farfesan ba zai sa gwiwar su ta yi sanyi ba. Koda bayan kammala zaman kotun na jiya, idan ba a manta ba, 'yan gwagwarmaya da dama da suka halarci zaman irin su Najatu Bala Muhammad sun ce gwamnatin bata shirya gaskiya ba kuma farautar masu hamayya kurum take yi, wadda shi ma Solomon Dalung, tsohon ministan matasa da wasanni na gwamnatin Buhari, ya ce in ban da raina hankalin jama'a, ta yaya ma wanda EFCC ta rubuta wa takardar yabo saboda gudunmawar da ya bayar wajen yaƙi da cin hanci da rashawa har aka dawo da gwamnati biliyoyin kuɗaɗe, amma a ce wai shi za a zarga da bayar da kwangila ta naira miliyan 900 ba bisa ka'ida ba? Amma dai ya ce ramin ƙarya ƙurarre ne.
Muna so mu kure su ne, domin mun kure su, mun sake kura, to ba wanda aka sana zai ce mana a'a, mun yi fitina ne. Kun ce doka ake bi, mun bi doka, mun kawo application na bail, kun ce 27, 27, ba mu gane barci makawo ba, za a ji mu, za a ji mu. Tuhumar kuɗi da suke tume shi bai kai wanda sun ce ya kawo ba, bai kai ba. Kuɗin da aikin da yake yi ya rubuta, an dinga bi diddigi kuɗin da aka samu an mayar wa gwamnatin tarayya da aka sata biliyan 10 wanda shi ya kawo. Yanzu ana magana miliyan 90 shine an samu shi sarka ana yawo da shi. So wannan shine uwar magana. To mu tambayi anan shine, wanda ya iya kawo wa Najeriya biliyan 10, za a je yanzu a ɗiba ma'aikata waɗanda sun kai barikin soja, an ja rufe shi da sha gida, sun bar Bello Turji yana magana daji. To saboda haka mu abinda muke nema, mu yan gwagwarmaya, shine ba mu adawa a yi ma wani dan gwagwarmaya shari'a Najeriya, babu. Duk wanda ya taka doka.
A yi mishi shari'a bisa ga doka. Amma ba daidai ba ne ba su rubuta mashi takarda sun gayyace shi kafin ya ki zuwa ba. A nan ne muka fara ganin cewa akwai yunkuri a tozarta adawa a Najeriya. Mutum wanda ya aika gwamnati kan wannan matsayin, da sai su rubuta mishi takarda, muna gayyatan ka. In ya ki zuwa, za a amfani da ƙarfi a ji a kama shi. Ba a rubuta mishi takarda ba, ba komai, yana zaune da matan shi da yara, aka mamaye gidan shi. Ba warrant, ba komai, aka mamaye gidan shi, an ɗauke shi kamar ɗan ta'adda, iyali suna magana, ana nema a ci zalin su. Saboda haka mu gwamnati Najeriya ta san matsayin mu, idan dai za ta yi shari'a bisa ga doka, mun yadda. Kuma barayi waɗanda suke a cikin gwamnati wanda nasu ya fita a fili kuma an bar suna zaune, me ake jira da su?
Mr. Solomon Dalung kenan, tsohon ministan matasa da wasanni a tarayyar Najeriya. Ko da a can baya-baya, idan ba ku manta ba, irin wannan kamu ya biyo ta kan ɗan gwagwarmayar nan mai tsage gaskiya tare kuma da sukar gwamnatocin da suka saki layi, wato Mahadi Shehu. Bayan abin da ya faru a kotun dangane da Farfesa Usman Yusuf, ya ce komai nisan jifa dai ƙasa zai faɗo.
Duk irin mulkin mutum, duk irin kama karyar shugaba, wallahi ba zai mulki irin na Fir'auna ba. Duk munafincin mutum ba zai munafinci irin na Hamana ba. Duk dukiyar da zaka sata baka arziki irin na Karuna. Amma ina Karuna, ina Hamana, ina Fir'auna? Allah ya darkake su, ya ƙarfin mulkin su, ya ƙarfin zuciyarsu, ya ƙarfin munafinci, ya Karuna, ya Hamana, ya Fir'auna, ya duk wani azalimi mai taiwa mutane hakkinsu, ya duk wani azalimi mai kama karya, da duk wani azalimi mara adalci. Wannan shine sako na kai tsaye. Hukuma ta gwamnatin tarayya, ba ta professor ba, EFCC, a ƙarƙashin yaba Professor Yusuf, ta rubuta takarda magu ya sa hannu cewa suna yaba professor cewa ya ɗauki matakan da suka jawo aka samu ma gwamnatin tarayya kuɗi na daga hannun ɓarayi har biliyan 10. Wanda ka ba takardar yabo, ka ce mashi ka gode, ka yaba, Allah san barka, ya taimake ka kana yaƙi can jira, ko shi ne zaka zo ka ce wai Eh, bayan shekara 9 wai ya kashe miliyan 90.
Bayan shekara 9.
Ai ka san da jin wannan dundumi ne, bacci ne, sannan wallahi ƙara ce ta sarewa. Ƙarar sarewa da farko da daɗi, tsakiya da daɗi, amma a ƙarshe me take yi? Disashewa take.
Mahadi Shehu kenan, ɗan gwagwarmaya da ke sharhi kan al'amuran mulki da siyasa a Najeriya. Bayan faruwar wannan al'amari dai, masu take musu baya a fagen gwagwarmayar siyasa irin su Nafi'u Usamatu Kogga sun ce manyan Arewa sun ji kunya, kuma abin da ya ci duma ba zai taɓa barin awai ba.
Mutane mu ji tsoron Allah, za mu mutu mu koma ga Allah. Duk abin da kake yi, Allah yana kallon ka. Kuma wallahi kaga wannan maganar da nake yi da kai, akwai ranar da gaɓoɓina ne za su maimaita. Amma mutane yanzu yadda muka raja'a da son duniya, kuma abin da zai baka mamaki, tun da Tinubu ya zama shugaban ƙasa, kaga ya zo arewa, ya zo arewa, an yi ambaliyar ruwa a Maiduguri, ka gan shi a Maiduguri? An yi gobara a Jigawa wanda sama da mutum 100 da wani abu suka mutu. Tun da aka zaɓe bai taka kafas ya zo arewa ba, sai dai taka ya je Faransa. Saboda haka ni ina ganin wannan abin da ake yi, manyan arewa mu tsaya mu ji tsoron Allah, malamanmu ku ji tsoron Allah. Idan ba su sani ba, talakan arewa yanzu tashi ta ƙare. Na rantse da girman Allah, an gama kashe talakan arewa. Yanzu kamar kamun nan da aka yi Professor Usman Yusuf, yanzu a yau ɗin nan fa kana ga an zo wai kotu ta kasa ba da shi beli. Manyan arewa ina suke? Ina ƙungiyar dattawan arewa? Ina ƙungiyar sarakunan arewa? Ina ƙungiyar malaman arewa? Kuma idan ka ɗauka wannan
Amma shari'a an ce saɓanin hankali, ka baka jin akwai dalilai da suka sanya wata ba a bayar da shi?
To amma ai akwai manyan kasurguman barayi wanda aka zarge su da cin hanci da rashawa.
Ka ce aka zarge su, kaga ai tunda zargi ne bai
To ai shi ma zargi ne ai. Yanzu bai ta ido ina take? A zahirin gaskiya abin da muke gani, an sauke ta daga kan kujera ne, amma suna an sauke ta ne saboda duk inda za ta je yawanci gurare da dama ba ga tana daga cikin yan rakiyar Tinubu. Kaga yana tare ita. Ita me yasa ba a je an gurfanar da ita a gaban kotu ba? Wallahi tallahi wannan abun kunya ne ga shugabanninmu na arewa, abun kunya ne ga malamanmu na arewa, abun kunya ne ga sarakunanmu na arewa, abun kunya ne ga matasanmu na arewa, abun kunya ne ga 'yan social media ɗinmu na arewa. Yanzu dan Allah malamanmu sai akan abin da bai taka kara karya ba za su riƙa hawa bari suna yin huɗu ba? Kamata yayi ma Juma'a duk wani limami a arewa huɗubarsa ta kasance akan kwato yancin arewa, a saki wannan Professor Usman Yusuf ɗina. Haka duk wani fasto ranar Lahadi ya magana akan Professor Usman Yusuf ɗina. Mu 'yan arewa a sake shi, ba za mu yarda da wannan barazanar da ake mana ba, ta wai a riƙa mana barazana. Wallahi sai dai duk ku kama 'yan gwagwarmaya arewa ku ɗaure.
Nafi'u Usamatu Kogga kenan, ɗan gwagwarmayar siyasa a jihar Jigawa.
A irin wannan yanayi ne kuma wasu kusoshin mulki ke kalubalantar naɗaɗɗu da cewa ya zama wajibi gare su su ɗauki gabaran kare gwamnati da tallata ayyukanta na alheri, ko ba komai ba za a riƙa ganin baikenta a kowane lokaci ba. Wanda wannan umarni a cewar Aminu Gurgu Mai Filo da shi da babu duk abu ɗaya ne, domin ba za a taɓa canja wa tuwo suna ba.
Ko soja ko farar hula, ba wanda ya ci ribar adawa a duniya irin wannan gwamnatin ta mai girma shugaban ƙasa kafin ta hau. Saboda haka ba wani mahaluki da ya isa hana mu faɗa albarkacin bakinmu, kuma ya zama dole irin wannan tuƙin gangancin da ake mana a Najeriya na cutar da talaka, ba hanya, ba ilimi, ba ruwan sha, ba wutar lantarki, ba ya fi miliyan 1000 na tozarci, musamman mu arewacin Najeriya. A irin wannan gwamnatin ku ce ba za mu yi magana ba. Kuma abin haushi, abin takaici, na ji tsohon mai girma shugaban ƙasa yana cewa wai duk abin da mai girma shugaban ƙasa zai yi yayi, saboda haka 2027 za a daɗa amince masa. Daman abin da mai girma shugaban ƙasa yake so kenan, a wahal da talaka, a cutar da shi, musamman ɗan arewacin Najeriya, kuma burinsa ya cika. Saboda haka ina tabbatar maka wannan abin ba zai haifar da APC ɗa mai idanu ba. Kuma na je Abdullahi Umar Ganduje yana shela shi ma cewar wai duk wani mutum mai buƙatar irin kujerar shugaban ƙasa da ya ajiye kwaɗayinsa, saboda haka mai girma shugaban ƙasa zai ci gaba da tuƙin gangancin da suke wa al'ummar Najeriya. Abdullahi Umar Ganduje, ka manta a mazaɓarka, a lokal gamman ɗinka, wadda ina tabbatar maka duk gwamnatinka ga baƙin jini yake tattare da kai, hatta ɗanka ka ajiye. Ina tabbatar ma mutane suka yi fatali da kai da ɗan naka da ɗan takarar gwamnan naka, ba ku iya cin zaɓe ba. Wai har ku yi mafarkin wani mahaluki ya isa ya zo ya tabbatar wa da ɗan Najeriya wannan jago-jagon da yake jagalgala al'ummar Najeriya, musamman talaka, musamman mu 'yan arewacin Najeriya wanda muka shiga ha'ila ha'ula'i a wannan gwamnatin, muke tar da Allah wadai da ita, har wani mutum ya isa ya zo mana wannan tallan jam'iyyar APC. Saboda haka maslaha ɗan Najeriya da ɗan jihar Kano ita ce jam'iyyar PDP.
Aminu Gurgu Mai Filo kenan, ɗan hamayya a jihar Kano. Da yake dabarun mulki ba sa karewa a wajen shugaba, wasu kusoshin siyasa da ke goyon bayan gwamnatin Jagaban cewa suke idan kun san wata ba ku san wata ba, wai za su faɗaɗa koma ne wajen ci gaba da sayan 'yan hamayya, wanda lokacin da za a kaɗa ƙuri'a sai an rasa wanda zai iya tada ƙwanji mai ƙarfi wanda har zai iya kifar da gwamnati. Ta yiwu dalilin kenan da ya sa dattijo Kabiru Shugaba Ƙofar Na Isa shigowa wannan fili, yana aikewa da saƙo na musamman ga shugaban ƙasa Tinubu da shi kansa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje.
Ohun tẹ́ ẹ sọnù lárí he o, ẹ ti àyà wa ò já òye, àyà wa ò já láti rí ìbejì o, ṣé kò ń bẹ ẹ̀wà ń bẹ o.
To amma Alhaji Kabiru, me kake nufi kenan da Hausa?
Abin da nake nufi anan shine Ahmed Bola Tinubu da shi da Umar Ganduje sun yi batan dabo, domin sun yi bayani wanda bai dace ba. Sun ɗauki gwamna, sabin gwamna wanda ya shekara 8, ya minista, ya abubuwan duk da zai yi. Aka zo aka wayi gari aka ɗauke shi aka kore shi daga jami'ar APC dan ganin arha. Aka zo kuma da shi da mutanensa aka wufar da su. Saboda haka gashi nan Obasanjo ya tsince shi, yana so zai ɗaurin gwarme, zai haɗa shi da mai girma tsohon ɗan takarar NNPP Dr. Rabiu Musa Kwankwaso sai zamanto 'yan takarar shugaban ƙasa.
Wasu za su ce fahimta ce irin taka, ba lalle ne a yi hakan batun da ana gani kamar za a yi haɗuwa tsakanin Kwankwaso, Atiku da kuma Peter Obi.
Duk wannan ba zai ba, dan kaga riga malam masallaci shi Atiku ya ɗauki tawaga ya je Abeokuta ya gana da Obasanjo. To amma ya sani cewa duk ƙaunar da yake tsakaninsa da Obasanjo, har yanzu Obasanjo kallonsa yake, yana tuna baya irin turka-turka da suke, amma shi wanda yake zuciyarsa yake kwantar da hankalinsa shine Rabiu Musa Kwankwaso. Saboda haka wannan shiri tsakanin Aregbesola da Kwankwaso shine a ƙasa, shine a gaban Obasanjo, kuma shi suke so za su yi suna networking din. Amma kuskuren da aka yi, shi talaka bai san ma me ake ba, amma tuni sun ɗaura ɗamarar ci gaba da
Idan haka ne, Bola Tinubu ya zama giwa kenan, mai ture shi sai dai Allah.
Eh, ya zama giwa, saboda haka kama kama za a yi kafin a kai shi ƙasa sai, amma akwai matsala saboda shi Ahmed Bola Tinubu duk kunshin da za a yi na 'yan takarar shugaban ƙasa a yanzu, ko arewa za ta yi ko kudu za ta yi ko ma waye za su yi, sai sun yi ƙunshi da mutanensa, su kuma mutanen nasa su za su wargaza abin.
Dattijo Kabiru Shugaba Ƙofar Na Isa kenan, ɗan siyasa a jihar Kano.
Da kalaman nasa ne kuma za mu dawo dandamalin jihar Kano ɗungurungum domin jin wainar da ake toyawa, wadda za mu fara da kalaman Zahardin S. Kabara, wanda ya leƙo yana yaba wa gwamna Abba Kabiru Yusuf a bisa naɗin da ya ce ya yi wa Honorable Munzali Abubakar Dambazau.
A madadin ƙungiyarmu ta NNPP Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida Project, ƙarƙashin jagorancin wakilin talakawa Alhaji Shamsu Kura, muna yaba mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa yanda ya ɗauki Munzali Abubakar Dambazau aka mai consumer protection na kasuwar Kwari. An ɗauki ɗan kasuwa mai arziki wanda yake da riƙon amana, wanda ya san abin da ya dace, wanda yake taimakon mutane. Wannan kujera da aka ba Alhaji Munzali Abubakar Dambazau, an ba wa ɗan halak wanda ya san darajar mutane, wanda kuma zai taimaki wannan tsari, musamman yanzu da ya zo a lokacin da kaya suna ta karyewa a kasuwa, amma shaguna wanda suke cikin lunguna da masu sai da abinci da masu gidan biredi da masu gidan gurasa duk har yanzu ba sa sauƙaƙa talaka. Amma sai dai ka ji muna ta zagin shugabanni, bayan mu ma gashi halayen mu ba masu kyau bane ba.
Amma shi wannan gwani naka da kake yabo, ka jira a ga kamun ludayin nasa mana.
In Allah ya da bisa yadda na san Alhaji Munzali Abubakar Dambazau, na san shi ba gida yake nema ba, mota yake nema ba, ba abin da yake nema banda sanya taimaka al'umma. Saboda in dai ba dan taimakon al'umma ba, Alhaji Munzali Abubakar Dambazau in ka bashi mukami ma ka tsayar mai da harkar kasuwancinsa. Amma saboda mu ma muna son Alhaji Munzali Abubakar Dambazau ya zo ya taimaki talakawa kuma ya ceto hali da ake ciki, talakawa suke ciki na rashin tabbas na kasuwanci, sannan ya ringa yin maganganu akan yadda kwastan suke kama kayan 'yan kasuwa. Shi ɗan kasuwa ne tun daga grassroots, kuma ɗan siyasa ne tun daga grassroots. Don haka ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe da ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum muna yaba mai girma gwamnan jihar Kano, ya saka ƙwarya a gurbinta, kuma da ƙarfin ikon Allah Alhaji Munzali Abubakar Dambazau, 'yan kasuwa na jihar Kano da 'yan kasuwar kantin Kwari za su ce gara da aka yi.
Matashi Zaradin Eskabara kenan daga ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe komi zafinsa. Jihar Kano dai, kamar yadda kuka ji, mun wayi gari da babban rashi a da'irar mulki da siyasa, wadda manyan 'yan siyasar arewa da dama suka fassara wannan rashi a matsayin cewa babban bango ya riga ya faɗi. Bayanai sun tabbatar da cewa Ahmadu Haruna Ɗanzago ya rasu a duku-dukun wannan rana ta Alhamis tun kafin wayewar gari bayan fama da rashin lafiya, kuma tuni an yi jana'izarsa a fadar mai martaba sarkin Kano kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Alhaji Ahmadu Haruna Zago, wanda kafin rasuwarsa shine MD na hukumar kwashe shara da tsaftar muhalli ta jihar Kano REMASAB, ya kafa tarihi na aƙida a siyasance, kuma an shele shi cewa shi ɗin mutum ne mai magana ɗaya, kamar yadda Malam Nura Hassan Ungogo ke shaidawa duniya.
Siyasa an samu rauni, musamman ta arewa. Mutum mai aƙida, mai ra'ayi, mai aƙida. Alhaji Ahmadu Ɗanzago, duk wanda ya san shi bai iya munafurcin siyasa ba. Iya da ra'ayi, iya da aƙida, iyayi iyayi, bayyayi bayyayi. Mun zauna da Alhaji Ahmadu Ɗanzago a doron duniyan nan, mun karanci abubuwa da dama a gurinsa, wajen jajircewa, wajen ɗauke kai daga kwaɗayi daga abin wani, wajen tunkarar duk wani mutum inda ba kan gaskiya ake baka kalubalance shi. Duk a wajen Alhaji Ahmadu Ɗanzago mu duk horonsa ne muka karanci wannan. Kuma Alhaji Ahmadu Ɗanzago iya nusantar da mu kan mu ji tsoron mutumin da baya tsoron Allah, musamman mutumin da ya sa haƙƙin al'umma da zalunci a gabansa. Duk mutumin da ya san Alhaji Ahmadu Ɗanzago baya da munafurci, baya da hassada irin ta siyasa, baya da nufaƙa, ya mai da 'ya'yan wa'yansu sun zama wa'yansu a wannan jiha tamu ta Kano. Alhaji Ahmadu Ɗanzago shi kaɗai ne na sani wanda zai tsaya yi rigima daga nan a kanka, zai iya rigima ku je har Supreme Court akan ya karɓar ma 'yancinka. An samu rauni, siyasa ta samu gibi. Allah, duk abin da Alhaji Ahmadu Ɗanzago ya na kirki, na alkhairi, Allah ka samu a mizaninsa. Dukkan abin da Alhaji Ahmadu Ɗanzago ya na kuskure, Allah ka yafe masa. Siyasa ta samu rauni, babban ɗan adawa, babban jigo, babban bango ya faɗi. Allah ka ji Alhaji Ahmadu Ɗanzago. Duk wanda bai zauna Ɗanzago bai san waye Ɗanzago ba. Mutumin da aka zata wa mutuwa, Allah mun gode. Alhaji Ahmadu Ɗanzago sau huɗu iya zuwa iya duba na, ya zo gidana sau biyu iya duba na akan jinyata. Ya je asibitin Aminu Kano sau biyu, ni aka zata wa mutuwa. Allah mai girma, Allah baya barin wani dan wani iji daɗi.
Malam Nura Hassan Ungogo kenan, ɗan gwagwarmayar siyasa a jihar Kano. Kafin dai ya kwanta rashin lafiya, mu kan mu tattaunawar mu da Ahmadu Haruna Zago ta ƙarshe ta ɗauki hankali matuƙa, wadda tsakuro kaɗan daga cikinta zai iya tabbatar da wannan shaida da aka yi masa.
Bayan da za ka ɗauki Warawa, ka ɗauki Dawakin Kudu, wanda ɗan sarki ne yake riƙe ta, ɗan sarkin Kano cikakke, kuma da nan yaƙi aka yaƙe su, suka yi mabaya'a, suka bi, suka yarda cewa za a bar su zauna a matsayin ansa sunan wannan a matsayin hakimai, aka yi da aka bar su, ai yaƙi aka yi. Bayan da za ka ci mutum da yaƙi kuma a ce ka zo darajar kuɗi da kai da shi.
Ba a yin haka.
To ka yarda yanzu illar siyasar kenan da ta kutse a cikin gidan sarauta?
A ba illar siyasa bace ba. Munafici da kyashi da bakin ciki da haɗa faɗa shi kawo wannan. Ba illar siyasa bace.
Waye wannan din?
Wanda suka yi. Domin akwai abin da ya fi wannan. Ah, idan har mutum zai kwata zaɓe ba a Kano, an yi zaɓen gwamnati ba su kwata ba, an je kotu ba su kwata ba. To idan ka zo kana rigima akan sarki, me zai maka?
Allahu Akbar. Allah ka ji kan Alhaji Ahmadu Haruna Zago kuma ka kyautata makwanci. Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagoran shirin Aliyu Sufiyana Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.